Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa. Sunana Amir Bashir, kuma insha Allah wannan video zan bayyana muku hanyoyi guda biyar da idan trader ya bi su, insha Allah zai tsira a wannan trading system din nashi. Hanya ta farko ita ce stop staring at the chart all day long. So yana da kyau trader ya sani cewa kallon chart a koda yaushe yana affecting emotion nashi. Idan har zaka dinga bude chart ɗinka, ka gama analysis ɗinka, analysis ɗinka is good, komai naka yayi daidai, amma kullum sai ka bude cikin chart ɗinka ka dinga kallon wannan chart ɗin minti 10, ka yi analyzing wannan kasuwan, ka shiga a matsayin zaka rike shi for a week ko for 3 days, for 2 days, amma after 1 minute ko 3 minutes for da ka ɗauki wannan trade ɗin, ka je kana staring akan wannan screen ɗin naka, definitely wannan zai dinga affecting emotions ɗinka ta yadda zaka dinga making bad decision. So avoid staring at chart after taking trade. So number two, recognize when it is too late. Ka gane yaushe ne ya kamata a ce ka shiga kasuwa ko kuma yaushe ne ya kamata a ce baka shiga wannan kasuwan ba. Most of people suna relying ne on signals. If you are taking signal, by the time ka zo za ka yi taking wannan trade din, sai ga trade din ya bar wannan position din da shi wannan signal provider ya baka. So definitely market ta fara moving, shi kafin ya kawo muku wannan signal ne ya riga ya shiga trade din already, yana cikin profit. So ku da kuka shiga wannan lokacin da ya kawo ya providing signal na, you are in profit. So by the time da za ku shiga, shi wani a lokacin ba zai kalli wannan signal din, so a lokacin zai jump into wannan kasuwa, and definitely it is too late for him to enter and the market will start going down and go against wannan profit din nashi. So stop, always ka fahimci yaushe ne kake kayi latti a cikin kasuwa. So trend, ka kalli trend, in ya fara tafiya ka yi haƙuri, ka jira lokacin da za ta ƙara giving naka opportunity ka shiga wannan kasuwa. So in ka ce dole kai sai ka shiga, ka yi FOMO, that's abin da muke cewa FOMO, fear of missing out. Idan kana tsoron kai ya tafi dan kana tare position ɗin da kaza, so ka duba position sizing naka da kuma how much za ka yi losing, risk reward ratio naka da komai da komai. In ka yi measuring ka ga ba za ka yi, you are not comfortable with wannan ratio din and you are not comfortable for wannan trade din, sai kai keeping din shi aside and ka yi hakuri da wannan trade din. So number three, understand there will be more opportunities. Always ka fahimci cewa a kasuwa more opportunities will come. In wani kayi losing wannan trade din, akwai thousand if not hundred thousand pairs a kasuwa wanda suna nan, kuma za ka yi zuwa ka ɗauke su kai trading nasu. So idan har trade ya riga ya wuce ka, sani cewa opportunity zai ƙara zuwa. So be patient, that's it. So then always, what ifs kills a trader. What if, dama, dama, dama na yi kaza, dama ban sai kaza ba, dama na sai wancan da safe, ɗazu da safe, dama tun jiya da dare na siye shi. So you go nowhere as a trader in dai kana dama, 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 dama. So definitely as a trader babu inda za ka je. Rule number five kuma shine focus on the long term and be patient. So always ka dinga focusing akan wannan goal din naka. You are a day trader. Day trader stay at the market for a week, 3 days, 4 days. So stick to wannan rule naka. Don't trade as a day trader more than a week. In wannan trade naka ya je position ko kuma ya hit stop loss ko bai je ba, ko bai je ba, za ka close wannan trade din a wannan within a week din nan. So definitely have a rules as a trader. Kar ka dinga cewa ai yanzu zan shiga, an jima zan kalli. No, as a trader you need to understand yaushe ne kamata ka shiga, yaushe ne kamata ka fita, who are you at the market. That's it. Thank you for watching and I hope this might be helpful. Don't forget to like, follow and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching.